Abi Hurairah yake cewa manzo Allah zai zo waje, dan zaman da zai yi kafin a ɗan gaggaisa ya tashi, muna ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai istighfari a wajen sama da sau 100 kafin ya tashi. In dai manzo Allah na zaune, zaka samu istighfari yake. Ummu Hani, war Sayyidina Ali Fakita, lokacin da girma ya ɗan kama ta haka, tace: "Ya manzon Allah, ina so ka bani wani aikin da ina zaune saboda tsufa zan dinga yin shi, wadda kuma aikin zai zanto ya cike min gurbin duk abin da ya kamata ne a babin addini na." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai su abin da zaki na yi, ki tsarkake Allah, tusabbihu Allah, tusabbihu Allah mi'at tasbiha. Ki tsarkake Allah so 100, ki ce subhanallah, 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 tusabbihu Allah mi'at tasbiha. Ki tsarkake Allah so 100. Idan kika yi wannan, ki gode wa Allah so 100, alhamdulillah so 100, ki kabbara so 100, sannan ki la ilaha illallah so 100. Manzo Allah sai ce idan kika yi tasbihi so 100, za a baki lada 100, a kankare miki zunubi 100. Alhasanatu bi ashri amsalha. Sannan idan kika yi alhamdulillah 100, kaman kin samu raƙumai ne da laftu da kaya a kansu, kika yi sadaka da su, to adadin ladan mutumin da yake ya samu raƙumai 100 da laftun kaya a kansu ya bayar, haka za a baki lada na idan kika yi alhamdulillah guda 100. Ki kabbara guda 100, shi kuma kaman kin samu dawakai ne za a tafi yaƙi, kika samu dawakai, ingarman dawakai, kika bada su aka tafi da su yaƙi. Da haka daga tafiyan nan da mahayan da ke kai da guzurinsu har su je su dawo, to ladan da za a ba mutumin da ya ɗan ɗawainiyar, irin ladan da za a baki kenan. Ki la ilaha illallah guda 100. Manzo Allah ya ce in kika la ilaha illallah, za a kankare miki zunubi 100, a baki lada 100. Sannan kuma babu wani mutum da zai zo wa Allah madaukakin sarki a ranar kiyama.